Masu kallon shirye-shiryenmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau ma Allah cikin ikon shiga mu da wani babban bakon cikin abin da ya shafi tattauna mu da manya-manyan jami'an jami'ai da suke da ruwa da suke akan tafiyar da harkokin aikin hajji da kuma tafiyar da alhazai a wannan babbar jiha ta mu ta Katsina a cikin tarayyar Najeriya. Bakon namu na yau shine shugaban hukumar gudanarwa, ma'ana babban darakta na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Katsina, Alhaji Muhammadu Aburimi MNI. Nan kai ne, barka da samun suna. Assalamu alaikum.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ranka yadda wannan harka ne ka daɗe cikin ta.
Na.
Kusan shekaru da suka gabata kake shugabancin ita wannan hukuma matsayinka na babban darakta na gudanar da harkokinta. Dangane da abin da ya shafi harkokin alhazai ko kuma tafiyar da jin alhazai na jihar Katsina a wannan shekara ta 2019 ko kuma 1440 a shekarar Hijiriya. Mun tabbatar da an yi shirye-shirye tun daga abin da ya shafi shirye-shiryen taho da su alhazai, tun wajen biya ma da rajista sauransu har zuwa kawo su. Gashi yanzu Allah sun yi kwashi an gama aikin hajji kuma ana mai da alhazai gidan Najeriya. Kai tsaye wa'innan sirri da aka ce za a samu akwai aka za a iya cewa an samu a cikin wannan shekara wajen tafiyar da harkokin alhazai tun daga farko har ya zuwa yau.
Wa a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda ka nema ka sani, babban nasara cikin nasarorin da aka samu shine an yi harkokin tafiyar da aikin hajjin wannan shekara tun daga ranar da aka sa ɗan bana aikin hajjin 2019, wato ko cikin watan 12 na shekarar da ta gabata, a watan 11, da hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta ba da umarnin a fara tara kuɗin ajiya daga maniyyata. Wannan shine asasin aikin hajjin wannan shekara. Aka ba da wata 5, watan Nuwamba zuwa na Maris, domin alhazai su tara abin da bai gaza naira 300,000 ba a wata. Kaga in cikin wata 5 alhaji zai iya tara 1,500,000. Haka aka yi, mafi yawa sun ba da wa'annan, kuma akwai wani yanki da bai kai ga wannan inda aka nufa ba. Bayan wannan aka ƙayyade kuɗin aikin hajji bai kai 1,500,000 ba. Ƙayyadewa farko kenan. Muna nan ana ta yi ma alhazai rijista, ana yi, ana yi, har ta kai ga an kai lokacin da aiki ya kankama. A bani man cewa taron da muka yi a Abuja na ƙarshe, wanda shi ne aka kira taron gaugawa, domin an samu ragin kuɗin aikin hajji da naira sama da 50,000 da kowane alhaji. To, muna maganar nasarori ne. Shi kan shi wannan tattara kuɗin ba ƙaramin nasara ba ce, domin in ka ce sai abin ya taho sannan ka ce a kawo kuɗin aikin hajji, da yawa ba za su samu zuwa ba. Da mafi yawan mahajjatanmu kishi 90% manoma ne. An samu amfanin gona shekarar da ta gabata, amma kuma Allah bai sa ya yi tasiri a kasuwanni domin ya samu manoma su ci riba kamar shekarun da suka gabata ba. Domin kowa ya yi mamakin yadda farashin amfanin gona ya yi ta yin ƙasa, ga kuma ana neman shi, ga shi akwai, bai Allah bai sa ya yi tashin goron zabi ba. Kuma wannan za mu ce Allah ya taimaki marasa shi, talakawa, ya tsaida farashin, ya ma riƙa maida shi ƙasa. To duk da haka mun samu alhazai fiye da abin da muka samu bara. Bara mun ma alhaji 2,700 da wani abu rijista. Sauran Jami'an gwamnati ne wanda suka cika, ya zama alhazai 2,800. Sai ga shi wannan shekarai sai ga mu da rijistar alhazai 3,112. Kaga duk da dai ba amfanin gona, ba tasiri kan farashin amfanin gona, kaga Allah ya kaddara mutane da yawa za su samu zuwa. To, a bara mun samu ƙalubale da yawa, musamman fannin biza. A lokacin sai an ɗauki passport ɗin mutane an kai Kano sannan a samu biza. Da yake ita ƙasar Saudiya komi tana yi da zamani, har ta kai ga yanzu komi ta kwamfuta ake yi. Ta yanar gizo. Iyakaci da registration ɗin da approval na visa ta yanar gizo za ka je. Abinda suke so, mi ka biya hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa, na alhaji nawa ka biya, shine da ya shiga za a sanar, sai hukumar jin daɗin alhazai ta Saudi sai ta hidda kuɗaɗen masaukai, abinci da motocin da za a yi mu'amala da su. Saboda haka iyakacin kuɗi iyakar shagali. Hukumar jin daɗin alhazai abinda ta biya na alhazai shi ake mata biza. Kuma bizan nan a ofis muke printing nata. Kaga an sauƙaƙa irin wahalhalun da za a fuskanta wurin zuwa a kai passport ɗin nan da lokacin da za a ɓata kayan a samu biza, domin ba jiha ɗaya ke kaiwa ba. Kano, dukkan jihohin arewa gaba ɗaya Wajen 19 a Kano suke yin biza.
wajen 19.
To kaddara kowace jiha ta kai nata, kaga dole a yi wa ya fara zuwa. To wannan kaga shi ma ba wata ba gagarumar nasara ce aka samu. Yadda ba ruwanka da wannan, ba ni iya manta abin da ya faru bara. Mai shi ofisa mai kai mana biza ya tafi da motar shi, wani ɗan babur ya gitta mai wurin kauce kai ya buge shi, je faɗa tafki. Motar nan ta nutse cikin tafki ba a maganta. Allah ya taimaka akwai jama'a aka hiddo su kafin su halaka. Amma mun yi asarar fasfot fiye da 170, wanda dole muka dawo gwamnati ta maida ma ta canza ma wa'annan alhazai fasfot. Sannan muka yi ta shan wahalar neman biza su, saboda in ka riga aka riga aka ba da biza, to ka zo neman wata sabuwa sai ka biya wasu kuɗi maƙudai, domin akwai services ɗin da an riga an cire su ba su dawowa. Duk wata za ta je sabuwa ce. Sai ga ya an kwashe kuɗinmu saboda wannan. Duk da an ibtila'i ne ya faɗa, amma ba a damu da wannan ba. To kaga ba ƙaramar nasara ba ce da muka samu cewa wa'annan amma ba sai ka je Kano ba. Ɗaya kenan. A gudan nasarai wadda zan ce ta ta'allaka ne kan gwamnati, gwamnatin mai girma Dallatu bai yi ƙasa a gwiwa ba. Duk abin da muka nema ya ba mu shi cikin lokaci kuma. Kaga shi ma ba ƙaramin nasara ba ne, domin ina jin takwarorina na wasu jihohi, wani sai kama yi an yi jirgi biyu na uku sannan gwamnan shi ya saki kuɗaɗen ma'aikata waɗanda za su yi. Kaga mu haka bata faru ba. So nasara ce a gare mu. Muna da gwamna wanda ya kula da harkokin addini kuma yana ba su muhimmanci. To uwa uba taho da alhazai. Kaga a Katsina aka yi bikin tashin alhazai na Najeriya kaf, wanda aka yi 10 ga watan Yuli. Mai girma gwamna shi ya wakilci shugaban ƙasa, aka yi wannan abu kuma muka yi shi cikin nasara. Kaga ita ma nasara ce da karsashi a kan mu da muka shirya wannan, da gwamnati da ta amince a yi. Kamfanin jirgi da ke ɗaukar mu na gida ne, Duk abin da muke buƙata ana iyakacin ƙoƙari, har ma ana cewa mu 'yan gatan Max Air Katsina sai sun ga dama, wanda kuma ba haka ba ne. Shiri ne, abin da wanda bai sani ba sai ya ga ai kurin wani abu ne ake mu na musamman. Mun san ana yin na musamman din, amma abu ne ya zo faɗuwa ce ta zo daidai zama. In mun yi ƙoƙarin mun shirya alhazai kai baki ɗaya aikin hajji bana, Allah ya ba mu nasara. Bara kamar yadda na ce, ko wurin maganar kuɗin guzurin alhazai, sai da muka kai ruwa rana tsakaninmu da hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa. Mun aika ga yawan kuɗin da muka biya su, ga yawan alhazanmu, amma aka samu wani ya je ya yi mana kuɗin gwila, aka ce wai ba mu da yawan alhazan. Mun biya kuɗi, kun ba mu rasidi, kuma kun ce ba mu da su. To mun dai kamar ana nema a yi mana tadiya ne, Allah dai ya hana. Ga wannan ibtila'i, ga kuma wannan babban matsala da muka samu ta Saudi Arabia ta ce kowa zai yi sai ya yi dangwale.
Dangwale.
Aka zo Katsina aka yi kwana 5. Mu a duka Najeriya mu aka fara yi ma alhazai da yawa. A komo a ida ma mutum kamar 1,500 ya gagara. Dole muka tada jama'a, jami'ai da alhazai maniyyata, muka kai su Zamfara, suka kwana 2, ran na uku aka gama musu. Amma wasu jihohi ba su iya sun gama wannan basma ba, dole aka maido alhazansu ba su samu tafiya. To kaga janye wannan basma da ƙasar Saudi ta yi, to shi ma ba ƙaramin nasara ba ne ga aikin wannan shekara.
To ranka ɗe, babban darakta, ofis ɗin naka yana da sauƙi, yana da wahala, tunda kai ke haɗa hancin kusan wasu hukumomi kusan guda biyu ko uku. Kana alaƙa da ita hukuma mai gudanarwa ta board kenan, kana alaƙa da hukuma ta ƙasa, kana kuma alaƙa da su management ɗinka. Ya kake samun tafiyar da wannan ɓangarori da
Alhamdulillah, sai in yi godiya ga Allah da ya sa na samu ma'aikata masu karsashi kuma masu biyayya. Duk abin da ake so ma'aikaci ya yi, ma'aikata na tsaye suke, ba su gajiyawa, suna wannan aiki. Sai dai abin da ba a rasa ba, in ka tara jama'a dama ka ɗan samu wani bara gurbi gefe ɗaya. Ina da board inda Allah ya taimake ni akwai dattijai, kuma akwai wa'anda suna da experience. Ina da mutum biyu wa'anda kafin ni sun riƙa wannan wuri, sun san ciwon wurin, kuma sun san yadda mafi yawan yadda za a magance shi.
tafiya da shi.
Cikin board ina da mutum biyu, da chairman da malami na Ishaq Nuhu Batagarawa. To gudunmuwar da board ke ba management, wallahi tsakanina da su sai Allah san barka, kuma Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya sa su ci gaba da bamu gudunmuwai kuma da haɗin kai har ya sai mun gama namu lokaci. Ita kanta hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ba laifi, domin in ka tara mutane da yawa, ka san wancan na da nashi korafi, wancan na da shi, amma bakin gwargwado ko dan irin shawarwarin da muke ba su wurin tarurrukan mu, to suna ɗaga mana kuma suna ba mu goyon baya fiye da yadda duk ake zato.
To mun ji ɓangare guda na wajen zaƙi-zaƙin.
Yau.
To ya ɗaya ɓangaren yake? Wani ƙalubale aka fuskanta a wannan shekara wajen wannan hidima mai albarka?
Ƙalubale ya kasu kashi-kashi. Na farko, mafi yawan alhazanmu daga karkara suka fito. Kafin a yi aikin hajji ana yin bita. To bitan nan Tun da farko muna samun taimakon ƙungiyoyin addinin Musulunci na sa kai daga inda aka gama, daga inda aka shiga an ce za a fara ba da kuɗin ajiya, ƙungiyoyin nan za su fara na ƙananan hukumomi da shiya-shiya su fara nemo alhazai suna yi masu bita akan aikin hajji da kan aikin da kan ilimin addinin Musulunci da yadda ake koya ibada, duka ana yi. To ita ma gwamnati tana yin nata na kamar sati 4 zuwa 6, ya danganta ga yadda lokacin da muka samu sararin da aka ba mu izinin mu yi. To za ka ga mafi yawan alhazanmu suna da wannan rauni na ilimin addini. Kuma suna da wani irin tunanin don za ka ji ana lafuzza, alhaji yana lafazin wa'annan ma'aikatan ai kuɗinmu ne, da kuɗinmu ake kawo su, suna yi mamu yanga su. Shi alhaji bai taɓa sanin cewa kwaban shi baya zuwa ga hukumar jin daɗin alhazai. Duk kuɗin da muka tara muna tura su ne, domin duk kuɗin da za mu tara kuɗin da ya shafi aikin hajji, ba kuɗin da za a biya ma jami'in gwamnati. Gwamnati tana kashe dubban miliyoyi domin ta tahiyar da aikin hajji yadda alhazanta za su ji daɗi, su samu kwanciyar hankali. To gaskiya rashin ilimi yana ɗaya daga cikin cikas ɗin aikin hajjin bana. A yi mana afuwa, abu ne wanda gaskiya ce tsagwagwa, ba ka da yadda za ka yi, sai ka zagaya wurin bita, sai kai ma maniyyaci tambaya, menene shika-shikan Musulunci? Wani sai ya ce maka guda nawa ne, wani ya ce ma 10 ne, wani ya ce to bai san ko nawa ba ne, amma dai ya san noma da kiwo suna ciki. Ai kaga tsabar jahilci sai da ta kai muna zagaya muna ce ma malaman da ke abin nan, kafin kuma koya aikin hajji ku koya ma mutane menene addinin, su san tsarki, su san alwala, su san farillanta, su san mustahabbanta, sunnoninta, su san ita kanta sallah, farillanta da sunnoninta da mustahabbanta, kafin ma a fara magana aikin hajji. Domin sai ka ba mutum foundation, ka ce mutum daga ina za ka yi niyyar ɗawafi, wani ya ce daga gidana. Daga ina za ka yi harama da hajji, ya ce daga ƙauyenmu, bai san cewa akwai miƙati ba. Ka ce ma mutum, akwai wani wanda ya tambaye ni ya ce mani, shin sa'ayin nan zagaya nawa ake yi? A'a, ba zagaya, sa'ayin nan raka'a nawa ce?
Sallah ce ke.
Saboda haka shi sallah ce zai je ya yi. Kaga bai san menene, kaga maganar rukunin aikin haji bai ba san rukunan ba, bare ya san menene zai yi. To rashin wannan yana ɗaya daga cikin cikas ɗin aikin hajjin bana. Gaskiya fiye da bara an samu, bai kai wannan, bai kai abin da aka samu ba na rashin ilimin addinin daga maniyyata. To daga nan akwai wani ƙalubalen da muka samu. Ƙalubale shine maganar ɗauko alhazai daga gida a kawo su a sami tsarki. Duk da cewa jirgin da zai tashi muna rubuta sunayen alhazai wa'anda za su shiga jirgin nan, mu aika shiyoyin da Alhazan nan suka fito a liƙa, amma za ka ga mutum yana daga wannan shi ya baya cikin jirgin, ya yi ban kwana da iyali, ya ɗauko jikashi ya taho. Akwai waɗanda za su kai kwana 10, domin sai da muka tara su gaba ɗaya muka ce, to kun yi kuskure, ga yawan mutanen da muke so, mun kuma liƙa a inda za ku je kafin ku zo a shiyoyin. Eh, ai mun gani. To amma a ta yi a baka an ce jirgin farko, ba ka san ko jirage nawa ba ne. Kuma kuɗin nan ka san akwai wa'anda duk tare kuka biya amma ba sunayensu ba su fito ba. Sai ka ɗuro ruwa guda ka taho. Sai da muka tara su muka ce, to mutane su koma gida, in an neme su kamar yadda muka nemi na farko za mu je a yi. Suka ce a an riga an yi ban kwana da gida, ba magana koma. Kuma suka zo suka yi ta korafin a guzurinsu ya ƙare, su an wulaƙanta su. To Allah ya sa jama'a da 'yan jarida kansu duk sun san irin wahalhalun da muka sha na irin waɗannan mutane, kuma muna fatar haka ba za ta sake faruwa ba insha Allah, domin dole mu ɗauki matakai. Wani mai abin na cewa, mai waƙa na cewa, da sanda ɗaya sai ka tafiyar da garaken shanu, amma ya za ka yi ka tafiyar da tarin jama'a wanda suka fito daga background daban-daban? To gaskiya tafiyar da al'amarin alhaji sai dai Allah. So mun nan kuma a Madina muna gida, kafin mu taho mun samu wasu mayaudara kamar yadda ya faru shekara 2 da shekarar da ta wuce. Duk da muna yi ma jama'a hudubar cewa kada ka amince wani ya zo ya ce ka zo kai mashi zai ma canji, kada ka yarda, in za ku yi tafiya ku tafi a cikin ƙungiya, in masallaci za a tafi a ƙungiya, in an tashi a tafi, in canji za a ga wuraren canji na a tafi a ƙungiyance. Mata masu sa haƙora, haƙorin zinari, ku bi, akwai jami'ai waɗanda aka turo waɗanda za su yi maku jagora.